Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da wani bincike da CNN ta yi, inda ta gano cewa har-haren da Iran ta kai akan sansanonin sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya ya lalata mafi yawan sansanonin na sojin Amurka. Wannan bincike bincike ne mai tsada, bincike ne na ƙarfin hali da jajircewa CNN ɗin ta yi a daidai lokacin da wato Trump yake wa kafafen yaɗa labarai na Amurka, musamman irin su CNN, ABC da sauransu barazana cewa suna yaɗa labaran ƙarya, suna yin bincike na ƙarya. A kwanakin baya mun yi tsokaci game da makamantan wannan. To amma dai sun jajirce wajen fito da abin da wato al'umma za su san halin da ake ciki. Don haka a binciken na CNN ya tabbatar da cewa mafi yawan sansanonin sojin Amurka Iran ta gama da su. Iran ta gama da mafi yawan sansanonin sojin Amurka. Daga nan zamu gane sirrin da ya sa Donald Trump ya sassauta. Mun muku update a group cewa Trump ya ambaci cewa za su ko sun kawo ƙarshen aikin soji da Iran saboda wasu dalilai na yaƙi. Daidai da abin da na bincika, suna cewa wai saboda suna da lokaci idan za su kai hari ko za su shiga yaƙi, a dokokin Amurka sukan sa daga wata kaza ko kwanaki kaza, satuttuka kaza. To lokacin ne ya cika, don haka za su kawo suka wato kawo ƙarshen yaƙin a hukumance. Wannan fa duk da irin taurin kan da Amurka ta yi, ta nuna jajircewa wajen ganin cewa dole ne sai wato Iran ta mata biyayya. Mun ga yadda aka ta taɓarza game da yarjejeniyar tsagaita wuta, aka zo kan tattaunawa ta Islamabad da abin da biyo baya. Mun ga irin tataɓarzar da aka riƙa akan mashigar Hormuz, da yadda Amurka take nuna cewa dole a bita ko a mutu ko a rai, da dai sauran abubuwa waɗanda suka wakana. Sai dai asarori manya-manya wanda Amurka ta tafka a baya, asarori ne da hankali ba zai ɗauka cewa Amurka ce za a iya sababa waɗannan asarorin ba, duk da cewa Amurka ɗin tana iya bakin ƙoƙari ta ga ta ɓoye waɗannan asarori. Yana da matuƙar kyau mu kalli irin waɗannan manyan asarori da Amurka ta tafka a sansanonin sojin ta, waɗanda wato irin ta lalata mafi yawan su sakamakon hare-hare da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami a sassa daban-daban. Bari mu kalli wani bidiyo tare da bayanin abin da bidiyon ya ƙunsa. Wannan shine sansani na farko da ya fito a cikin bidiyon. Kamar da kuke gani, Iran ta lalata shi, ta tarwatsa shi. Ko ina na soji an riga an rusa, an lalata, babu kuma wani mutum mai rai da yake ci gaba da rayuwa a wajen, saboda Amerika tun ta janye sojojinta daga wajen. A taƙaice dai sansanin ya koma kufai, shine sansanin Camp Buehring da ke ƙasar Kuwait. Wannan shine sansani na farko wanda aka nuna a cikin wannan bidiyon. Wani mai magana wanda ganau ne game da abin da ya faru ya yi tsokaci game da wannan yanayi da ainihin wato wannan sansani ya koma. Yake cewa, "Ban taɓa ganin abu irin wannan ba, ban taɓa ganin abu irin wannan ba. Waɗannan hare-hare da aka kai, hare-hare ne da aka yi amfani da advanced technology, wato fasaha ta ainihin wato kimiyya da fasaha ta ci gaba. Wato an yi amfani da cikakkiyar ƙwarewa ta zamani wajen kai waɗannan hare-haren da har suka iya lalata wannan sansanin soji." Wannan shine sansani na biyu da ya fito a cikin bidiyon, wato sansanin Prince Sultan Air Base, sansanin sojin saman wato Amurka da ke Saudiya. Sansani na gaba shine sansanin Prince Sultan Air Base kuma ma dai da ke Saudiya. Shi ma ɗin dai an ƙara kai masa hari a rana ta 29 ga watan March, inda aka yi masa ruwan wuta, kuma ma shi ma ga yanayin da ya koma kamar da kuke gani. Sansani na biyar shine sansanin Muwaffaq Salti Air Base da ke Jordan. Wannan sansani na Jordan ya haɗu da tashin hankali saboda ruwan wutar da aka yi akan wannan sansani. Ƙasar Jordan ta kokwanta game da yanda ta yaya aka yi hare-haren Iran suka iya lalata wannan sansani. Take cewa radar ɗinmu shine mafi tsada kuma shine kadararmu mafi ƙololuwa a wannan yanki, amma tare da haka Iran ta lalata radar ɗin, ta keta, ta je ta tare da wannan sansani na sojojin Amurka, ta lalata shi, ta masa ɗaiɗai kamar da kuke gani.
Wannan kuma shine sansanin Arifjan da ke ƙasar Kuwait. Shi ma ku duba yadda Iran ta kai masa hari, sai dai ɗauka ce daga sama, shi ma ta lalata shi, ya daina aiki. An kai wa wannan sansani hari ne a ranar 10 ga watan Afril wanda ya gabata.
To uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun ga abubuwan ban mamaki, ba wanda ya taɓa zaton cewa wani zai iya wa Amurka irin wannan a wannan lokacin. Shi yasa shugaban waccan ƙasa da yake cewa shugaban Japan ne ko Ina ji shugaban Japan ne ko Germany, shugaban Germany ina ji ko na Japan ko biyun nan da ɗaya yake cewa ainihin wato kawai Amurka ta sallama, Iran ta kunyata ta. Ba shakka Iran ta kunyata Amurka a cikin wannan yaƙin, domin yaƙi ne aka shiga lokacin da Amurka take cewa waye ni, ni dodon iya waye ni, sai Iran ta ce ni ne, ni ce, ta lakwaci hancin Amurka. Sai Amurka ta zaburo a matsayinta na zaki ko kura, take ganin ga wata ƙaramar halitta ta tsokale ta, za ta shafe ta cikin kwanaki ƙanƙane. Sai gashi yaƙi ya ɗauki watanni ana yi, banda asarori babu abin da Amurka take lissafa. Tun farkon fara rikicin dama jami'ai na Amurka masana yaƙi sun ce a yaƙin babu lissafin da suka yi wa yaƙin babu riba. Na ɗaya dai sun lissafa sun ga cewa Iran tana da manyan makaman da suke da hatsari. Rokoki kai hatta Isra'ila ta ji tsoron wannan. Tana da rokoki masu yawan gaske, masu tarin yawa, wanda ita kanta Iran take kiran cewa ba ta san, wato Amerika ba ma ta san da wasu ba. Iya waɗanda ta bayyana a gare su su suke iya sani, amma akwai ɓoyi da ba san su ba. Waɗannan makamai masu linzami su Netanyahu yake jin tsoro. Shi yasa hatta yarjejeniya da ake magana ya za a samu yarjejeniyar nukiliyar Iran, Netanyahu ya matsa sai an haɗa da yarjejeniyar rokokin Iran. Da haka rokokin Iran rokoki ne masu yawan gaske da suke ɓanna, kuma kullum suna cikin sabunta su. Abubuwa na ban mamaki suna faruwa yayin da suke kai har-hare da waɗannan rokoki waɗanda suke wuce sanin duniya. Da haka Bahaushe ya gaskiya da yake cewa ɗan hakin da karena shi ke tsone maka ido. Amurka ta zaci cewa Iran kan wallasa ce, amma yanzu Iran ɗin ta nuna mata cewa bata shirya ba. Mai ake cewa in ji Bahaushe, bata fito ba sai da ta shirya. Yanzu abin da ya rage, shin a wani hali ake ciki game da batun wannan yaƙi? Amerika dai ta lashe takobin cewa ba za su ƙyale mahaukata su mallaki makamin nukiliya ba, ma'ana Iranawa ba za su ƙyale su ba, yayin da ita kuma Iran tana nan kan bakanta, dole ne sai mun saba kanmu tsaro, dukkan wata yarjejeniya da za a kawo banda hana mu makamin nukiliya. Da haka menene makomar wannan al'amari? Babu shakka haka za a yi ta tafiya, ko da yaƙin ya lafa, fitintun za su yi ta tasowa har Trump ya gama, saboda Trump bai taba zama lafiya da wani wanda yake adawa da shi ba, kuma bai taba juyar da maki ya koma masoyi ba. Idan ya tsane ka, ya tsane ka, kun yi ta yi kenan. Lokacin da wancan tenuwar haka suka tafawata da Iran. Kai tun kan ya zama shugaban kasa yake sukar Iran. Duk tangardar da Iran ta gani a sakamakon mulkin Trump ne. Shi yasa lokacin da aka wa Trump hari da ya dawo dab da zaɓe, ya zargi Iran, ya zargi Iran domin yana ganin Iran za ta so ta halaka shi, saboda in ya dawo mulki zai bata matsalar da waninsa bai bata ba. Abin da ya faru tsakaninsa da Maduro, shugaban ƙasar Venezuela, da muka shiri tun daga waccan tenuwa ya kulla masa, ƙarshe sai da ya ga bayan mulkin sa, gashi yanzu ya mamaye ƙasar Venezuela, ana ta kwasar tattalin arzikin ƙasar. To haka mulkin Trump yake. Da haka nake cewa a hasashe na yaƙin nan ba zai ƙare ba, sannan kuma za a iya cewa yaƙin ya ƙare. Abin da nake nufi ya ƙare, waɗannan hare-haren alamu sun nuna cewa za su dakata, za su dakata, domin Amerika ta gaji, ta samu taɓi na tattalin arzikinta, sannan ta samu kunyata ta dalilin nasarorin da Iran take samu a kanta. Takunkuman da aka ba a mashigar Hormuz da abubuwan da suka faru na taurin kai na Iran da jajircewarta ta hana Amurka saka, ta hana Amurka yin abin da take so, ya karfafi abin da muke faɗi cewa dole Amurka za ta ja birki, za su kawo ƙarshen wannan yaƙi a yanzu. Amma yaƙin bai ƙare ba, abubuwa za su riƙa tasowa lokaci bayan lokaci har zuwa lokacin da Trump zai gama mulki, domin Trump ba zai taɓa samun matsaya da ƙasar Iran ba, domin ƙiyayyar da yake mata ba irin ƙiyayya ce da kake ɗaukar ta da sauƙi ba, ƙiyayya ce ba ƙarama ba. Me yasa ya tsani Trump, ya tsani Iran? Me yasa ya zafafa akan Iran? Me yasa ya dage Iran ba za ta mallaki makaman nukiliya ba? Saboda ko da kowa zai mallaki makaman nukiliya a duniya, Trump zai yadda, amma ban da Iran. Saboda a iya sanin Trump da tsorata da ya da girgiza ya da lamarin Iran, to fa dukkan da ta mallaki makaman nukiliya, mamaye Iran Isra'ila ta kare, domin tafiya za ta tafiya a zo gabar da ko dai Isra'ila ta daina zalunta Falastinawa ko kuma a yi ba ta kashi. Idan an matsa, yaƙin zai zama mai muni irin yaƙin Pakistan da India. Kowace ƙasa ce mai a Pakistan da India, na'am, kowace ƙasa ce mai makaman nukiliya. Yaƙin Pakistan da India ba yaƙi ne mai kyau ba, yaƙi ne na ƙasashe masu makaman nukiliya, yana jefa duniya a cikin barazana. Ba wanda zai wa ɗaya barazana. In ka barazana da makami, ni ma ina da irin shi. In kai barazana da makamin nukiliya, ni ma na mallaki irin shi. Idan duk ƙasashen duniya za su dakatar da ita, za ta ce ina da makamin nukiliya, kamar irin yadda Rasha take yi. Da haka sun san cewa Iran ita ce sirrin, ko in ce jigo mafi ƙarfi na tumɓuke mamayar Isra'ila a Gabas ta Tsakiya, matuƙar aka bata ta mallaki makamin nukiliya. Wannan shine sanin da Trump ya wa Iran, shi yasa bai bata ta mallaka ba ake ta'awwa. Sai dai Irana wasu irin mutane ne, babu su a wannan duniyar, mutane ne na daban a wannan lokacin da jiya, mutane ne da sun yarda su mutu akan ƙasarsu, sun yarda su mutu akan manufofinsu. Kuma duk shugabanninsu da aka kashe, kar ka ɗauka cewa sun ɗauki mutuwarsu a matsayin asara, suna lissafa su ne a matsayin nasarorinsu. Haka waɗannan mutanen suke.
Jajirtattu ne, jarumai ne, mutane ne masu ƙarfin hali da sun saba an tarbiyyantar da su tun tsohuwar daular Farisa akan mutuwa. Sun tarbiyyanta akan su mutu akan manufofinsu. Yanda Amurka take jin tana da tauri, su ma suna da tauri. To ya kuma idan taurin nasu ya haɗa da addini, ma'ana tauri na addini, ba iya tauri na al'adarsu da tsohuwar me ake cewa hamasarsu ta daular Farisa ba, har da tauri da suka gado daga addinin Musulunci, daga daular Musulunci tun daga zamanin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, da ya karya daular Farisa tsohuwa, ya shigar da Musulunci cikin ƙasar, aka hana bauta wuta, aka dasa addinin Musulunci a cikin ƙasar. Sun koyi jarumta irin ta Sayyidina Umar radiyallahu anhu, sun koyi jarumta irin ta sahabbai. Kaga wannan jarumtar ita ce za ta yi ta bibiyar su. In kada da jarumtar su ta tsohuwar daular Farisa, ba shakka karya su cikin sauƙi abu ne mai kamar wahala. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.